نبينا بنور وادينا.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa masu sauraro damar turo tambayoyin abubuwan da suka shige muku duhu a fannoni daban-daban na addinin Musulunci. Mu kuma saurari amsoshinsu cikin yardar Allah tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Umar Sani Kofar Na Isa zan jagoranci shirin a wannan lokaci a madadin Habib Ja'far Madobi wanda yanzu haka ke jiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya, amin summa amin. A saboda yanayin karatuwar aikin hajji, shirin na wannan lokaci na mai da hankali ne kan falalar aikin hajji da kuma abubuwan da ya kunsa, ganin cewa aikin hajjin ya karatu. A yau ma cikin yardar Allah malam zai ɗora daga inda muka tsaya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Ba a manta ba dai muna ta koro bayanai na falala da garaɓasa da romo na irin darajoji da alhazai suke samu da waɗanda Allah ya ba su dama zuwa aikin haji da umara.
مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Kamar da muke ta gabatar da bayani a cikin daraja ta 26 wanda alhazai suke samu a waɗannan kwanaki da wannan guri da kuma wannan ibada mai girma ta aikin haji. Mun tsaya inda muke bayani akan darajojin da suke kunshe a cikin waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda ake mafi yawan ayyukan haji a cikinsu. Mun faɗi daraja ta ɗaya daga cikin waɗannan darajoji na wannan kwanaki guda 10, su ne kwanakin da Allah ya rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani, da Allah ya ce wal fajri wa layalin ashr. An samu Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, da Abdullahi ɗan Zubair, Allah ya ƙara musu yarda shi ma shi da mahaifinsa, da Malam Mujahid cikin manyan malaman tafsiri cikin makarantar Abdullahi ɗan Abbas, da Malam Ibn Kathir da Malam Ibn Qayyim, da yawa dai daga cikin magabata da wanda suka biyo baya sun tafi akan cewa waɗannan kwanaki guda 10 da Allah ya rantsuwa da su a cikin wannan sura su ne kwanakin goman farko na watan Zulhijja. Hakanan daraja ta biyu su ne mafi darajar kwanaki da aka fi son yawan ayyukan alheri a cikinsu, kuma aikin alheri a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ya fi jihadi a tafarkin Allah. Saboda hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu kwanaki da ayyukan alheri suka zamo mafi soyuwa zuwa ga Allah kamar waɗannan kwanaki guda 10. Suka ce, ya Rasulallah, ko da jihadi ne a tafarkin Allah? Yace ko da jihadi ne a tafarkin Allah, sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa bai dawo da komai ba. Imam al-Bukhari rawaito wani a cikin littafin Sallar Idi guda biyu, babin falalar aiki a cikin kwanakin ayyamut tashrik, mai lamba ta 969. Haka al-Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin littafin azumi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo dangane ga yin aiki a cikin kwanakin nan guda 10, mai lamba ta 700 hadisin da 57. To daraja ta uku, waɗannan kwanaki ne masu girma a wajen Allah, kuma ana so mutum ya zage dantse, musamman yin azumi da sauran ayyuka na kabbara da tahmidi da takabiri, wato subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda mun san waɗannan kalmomi guda huɗu, in dai ba Qur'ani kake karantawa ba, babu wani abu da zaka gaya wa Allah wanda ya kai waɗannan abubuwan guda huɗu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In ma ka ƙara da la haula wala quwwata illa billah, da manzo Allah ya ce taska ce a cikin gidan aljanna. Wato kawai mutum ya buɗe wa kansa wani akawun ne yana yin ajiya. To haka mai faɗar la haula wala quwwata illa billahi yake wayar gari a cikin aljanna. To daraja ta uku shine wannan, cewa babu wasu kwanaki mafi girma a wajen Allah Ko kuma Allah ya fi son aiki na ƙwarai a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10. Don haka ku yawaita faɗar la ilaha illallahu, ku yawaita Allahu akbar, ku yawaita alhamdulillah. Daraja ta huɗu ƙarƙashin wato darajar aikin haji ta 27 kenan na waɗannan kwanaki guda 10. Waɗannan kwanaki guda 10 su ne mafi daraja daga ma kwanaki 10n ƙarshe na Ramadana, kamar yadda muka gabatar. Cewa Malam Ibn Qayyim ya ce kwanaki 10 nan na ƙarshe na Ramadan su ne mafi daraja daga kwanaki 10 nan na Zulhijja, ko kuwa kwanaki 10 nan na Zulhijja na farko su suka fi daraja daga kwanaki 10n ƙarshe na Ramadana. Yace to in aka yi la'akari za a ga cewa dararen na ƙarshen Ramadana sun fi dararen 10n farko na Zulhijja. Ranaku kuma wato da rana-rana shi kuma ya fi daraja akan wato waɗannan, tunda shi wannan azumi kawai ake, wannan ko ana yin wasu abubuwa daban-daban. Yace to ta nan ne za a iya haɗa jam'i tsakanin darajojin 10n ƙarshe da 10n farko, 10n ƙarshe na Ramadana da 10n farko na Zulhijja. Wannan an fifita shi ne saboda daren Lailatul Qadari, wanda shi ya fi wata 1000. Wannan kuma an fifita ne saboda ranakun akwai yawmun nahari, akwai yawmun Arfa, akwai yawmun tarwiya a ciki. Daraja ta biyar ta waɗannan kwanaki na 10 na farkon Zulhijja su ne kwanakin da a cikinsu akwai kwanaki guda biyu wanda su ne mafi darajar kwanaki a shekara, shine yawmun nahari da yawmun Arfa, wato ranar babbar sallah da kuma ranar Arfa. Saboda hadisin Abdullahi bin Qurdin As-Sumali ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna a'azamal ayyami inda Allah ta'ala yawmun nahari thumma yawmul qarri. Yace mafi darajan kwanaki a wajen Allah gaba ɗaya su ne ranar da ake cewa ranar babbar sallah da kuma ranar Arfa. Waɗannan su ne kwanakin da suka fi daraja. Duk da yawmul qarri ranan kwanan 11 ne ga wata, domin alhazai sukan tabbata a Mina ba inda za su, kuma in sun gama mafi yawa a nan suke dawaful ifada, a nan suke yin yanka, a nan suke hutu, a nan kuma suke tabbatuwa. Shi kuma ranar Arfa, saboda hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rana da Allah yake yanta bayi daga wuta kamar ranar Arfa. Kuma Allah yakan kusanto yana alfahari wa mala'iku cewa me waɗannan bayin nawa suke nema, kamar yadda ya zo hadisin Muslim. Haka na hadisi ya zo mafi alherin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, yana nan cikin Sahihu Tirmidhi. Haka nan akwai hadisin da yake cewa azumin ranar Arfa ina fata ko ina zaton zai kankare zunubin shekara guda da ta gabata da kuma shekara guda mai zuwa. Shi yasa kaga ɗan da ba alhazai ba su ma sukan ci moriyar wannan rana ta hanyar wannan azumi. Shine azumin ranar Arfa.
Na'am, wanda yake mazaunin gida yana da
Koyawa mazaunin gida yana da kyau ya wannan azumin, domin duk abin da aka ce za a yafe maka zunubi to ka yi gaggawa ka yi shi. Domin kai kanka baka san wani irin zunubi ne kake ɗauke da shi ba, tunda abin ba nuna mutum ake ba balle ya ga wanne yafi yawa. Da ana nuna mana aikinmu na lada an karɓa, kuma ana gaya mana zunubinmu, kuma muna ga yawan abin a idonmu, to da kaga sai mu san yadda za mu yi. Amma Allah cikin hikimarsa ya ɓoye, dan wani in ya ga zunubin sai ya fidda rai, wani kuma in ya ga rahamar cewa ashe ma duk rahama yake samu, sai kuma ya kama kasala ya tabbaci ce kai ni fa an nuna min na ga ba ni da sabo, dan haka ku je ku yi ta ibadar ku, ni na gaji. To amma Allah cikin hikimarsa dan ka zama cikin kwaɗayi da tsoro sai ya ɓoye abin. Mai kwaɗayi yana ƙarawa, mai tsoro yana ƙarawa. Kai kanka kana tsoron an karɓa ko kana tsoron, to wannan tsoro da kwaɗayi, rayuwa ma in ta zamo haɗe da kwaɗayi da tsoro ta fi daɗi. Kana tsoron ba za ka samu ba, kana kwaɗayin za ka samu, to rayuwa ta fi daɗi. Amma kawai mutum ya ga ya samu abu, shi yasa ka ga ai waɗanda suka yi arziki da yawa suna ga cewa sun riga sun samu, sai ka ga rayuwarsu tana neman wata ran ta taɓarɓare. Haka wanda suka samu tsiya da yawa sai ga suna neman su taɓarɓare. Amma mutumin da ya fita nema yana sa ran zan samu ko ba zan samu ba, za ka ga rayuwa ta fi daɗi. In takara ka shiga za ka ci ko ba za ka ci ba, in kasuwanci ka tafi za ka yi nasara ko ba ka, in bal kake yi za ka ci ko za a ci ka. Saboda haka rayuwar gaba ɗayanta khaufu da raja'i ce.
In jarabawa ce ka shiga, tsoro kake zaka ci ko zaka faɗi. In aure zaka yi, za a baka ko ba za a baka ba. In haihuwa za a yi, namiji za a haifa ko mace, zai rayu ko ba. Saboda haka rayuwa tsakanin tsoro da kwaɗayi ta fi daɗi da aka gauraya ta haka. Sai kai ƙoƙarin yin wani abu don ka samu wani abu, kuma kai ƙoƙarin kauce wani abu don kada wani abu ya biyo baya. To shi yasa ya ce to wannan mafi alheri shine wannan rana a yi azuminta. Waɗanda ba haji ba kenan za su je, su za su yi wannan. Waɗanda kuma ko yake cikin aikin haji a filin Arfa, to shi abin da sunna ta nuna kada ya azumi, domin ya samu ƙarfin yin addu'a ɗin da zikiri, kuma ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin Annabi a ranar Arfa bai azumi ba. Da kuma faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce mafi alherin rana shine ranar Juma'a, wanda rana ta fito a kansa babu kamar ranar Juma'a. Shi ma Malam Ibnu Qayyim yayi ƙoƙarin jam'i tsakanin ranar Juma'a ɗin da ranar Arfa. Kaga ita Juma'a da sati take zuwa. Da haka in aka dangana ta dangane ga sati, to Juma'a ta fi, tunda ita sati sati take zuwa, ita ce idin sati. Shi kuma wannan idin shekara ne. Da haka yake cewa ranar Juma'a ita ce mafi darajar ranakun sati. Daga Asabar zuwa Juma'a, to Juma'a ta fi Asabar da Lahadi da Litinin, Talata da Laraba. Shi kuma ranar Arfa da ranar babbar sallah su ne kuma mafi darajar kwanaki a shekara. Kamar da kuma Lailatul Qadari da daren Juma'a, waɗannan dararen guda biyu su ne mafi darajar dararruka guda biyu a shekara. Shi wannan duk sati daren Juma'a ya fi, shi kuma duk shekara daren Lailatul Qadari ya fi. Haka da haka Lailatul Qadari shine mafi darajar dararen wato shekara, shi kuma daren Juma'a shine mafi darajar wato dararen sati. Haka in kai haka kenan kayi jam'i tsakanin wanne yafi tsakanin daren Juma'a da daren Lailatul Qadari, ko kuma wace rana tafi tsakanin ranar Juma'a da ranar Arfa, ko kuma goman ƙarshe na Ramadana da goman farko na Zulhijja wanne yafi. Kaga malamai duk sun mana jam'i yadda kowanne ya fi a wani guri, an kuma fi shi a wani guri. Haka ne ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali su ma sun sanar cewa a fito ranar sallah, tunda rana ake yin wasu ibadu guda biyar. Kagan an kwana a Muzdalifa 10 ga wata, aka wayi gari 10 ga wata, tunda ranar 9 ga wata ake yin Arfa. In rana ta faɗi za a zo filin Muzdalifa a yi sallar magariba da isha, a kwana a nan, a yi asuba ma. A ganin an tashi kuma a tafi aje a yi jifa, a yanka, a yi dawafi, a yi sa'ayi. In za a iya haɗa su duka biyar ɗin a yi su a wannan rana, to ana iya yin duka biyar ɗin. In ko mutum kawai zai iya na Mina ne ya dawo ya zamansa, sai ya gama ya koma Makka ya dawafi ya sa'ayi, duk hakan yayi. To haka nan daraja ta shida, ayyuka da ake so mutum ya yi a cikin waɗannan kwanaki na goman Zulhijja ayyuka ne daban-daban, wato akwai ayyukan lada daban-daban. Wata ran shari'a takan buɗe mana ƙofar ayyukan lada iri-iri, domin in ba za ka iya wancan ba sai kai wancan, in ba ka da damar yin wancan sai kai wancan. Kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya kasa tsayuwar dare kuma ya zama mai rowa, ba zai iya bada kuɗi ba, to ya ta faɗa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi mutum marowaci ne ya ki bada kuɗi, kuma mai ganda ne ya kasa tsayuwar dare, dan kai asara biyu, sai aka ce to ya musanya da subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, duk inda yake ta faɗa wannan. To saboda haka sai ya zama ya rage masa waccan asara da ya guda biyu ta rashin sadaka da kuma rashin tsayuwar dare. To nau'i na farko daga cikin ayyukan da aka fi so a yi a waɗannan kwanaki shine haji da umara ɗin a cikin waɗannan kwanakin, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ziyarci wannan ɗaki, wato ya zo ya aikin haji ko ya yi umara ba tare da ya yi kwarkwasa ko fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. A wata ruwayan ta Musulun, wanda ya zo wannan ɗaki ba bai yi kwarkwasa ko fasikanci ba, ya dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Haka wannan ya haɗa haji da umara. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga umara zuwa umara ta gaba suna kankar abin da ke tsakaninsu, hajji kubutacce kuma ba shi da sakamako sai aljanna. Mun ce hajji mabrur shine wanda babu riya, babu jiyarwa, kuma ba a cuɗanya shi da sabo ba, kuma an yi shi akan ilimi da ikhlasi kuma akan sunna. Sannan nau'i na biyu shine azumin kwanakin tara. Mutum zai iya yin azumi 9 a jere, daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 9 ga watan Zulhijja, tunda kaga ranar 10 ba a azumin ta ita, tunda ranar sallah ce. To mutum zai yi azumi ƙwaya 9 ne.
Ba 10 ba, duk da yake goman falalar goman ya zo, amma kuma azumin sai dai a yi guda 9, ba za a yi na ranar 10 mutum da ranar sallah ce. Ko kuma abin da ya sawwaka dai ya samu dai ya azumi adadin da zai iya daga 9 zuwa ƙasa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu kwanaki da ayyukan alheri suka fi soyuwa zuwa ga Allah kamar waɗannan kwanaki guda 10. Da kuma azumi yana cikin mafi darajan ayyuka na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu bisa yin azumi, ya kuma sa mana marmari da lada a cikin azumi. Yake cewa babu wani bawa da zai yi azumin wata rana a tafarkin Allah sai Allah ya nisanta fuskarsa daga wuta tsawon shekara 70. Wato inda fuskarsa take da inda wuta take nisan ya kai shekara 70, kaga ba shi ba wuta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A wata riwaya mata al-Imam an-Nasa'i yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi azumin waɗannan kwanaki guda 9. Wato in bai je tunda haji so ɗaya ya ji, to yakan yi azumin kwanaki 9. Wanda wannan al-Imam an-Nasa'i rawaito yana nan a cikin Sahihun Nasa'i. A azumin ranar Arfa kuma ga wanda bai je aikin haji ba yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo. Kamar da ya zo a cikin Sahihu Muslim a cikin littafin azumi, babin sanyin azumin kwana 3 a kowane wata da kuma azumin ranar Arfa. Nau'i na uku shine tuba da kuma bankwana ga barin dukkan sabo. Mutum ya ciru daga dukkan sabo. Shi tuba ka san sharaɗinsa dama sai ya haɗa jiya da yau da gobe, sai ya haɗa yanzu da ɗazu da kuma in anjima. Me ake nufi da cewa tuba ya haɗa jiya da yau da gobe da ɗazu da yanzu da in anjima? Tuban abin da ya wuce shine nadama, tunda shi ka riga ka yi. Wanda mutum ya riga yayi kaga ya riga yayi. To abin da mutum ya riga yayi me ya kamata yayi shine yayi nadama. Kada mutum ya taɓa saɓawa Allah kuma ya dinga tunano saɓan yana jin daɗin sa a ransa. Domin akwai wanda zai yi saɓo kuma ya zo yana tunano saɓan kuma yana jin daɗi, har ma yana ba da labari ana shewa, ana tafi, ana ka ai jaji, ai mun more a baya, ka ai mun yi shegantaka iri. To kaga wannan ba nadama. Kamata duk sanda mutum ya tuno wani abu da ya ba daidai ba, to ransa ya ɓaci, ya ji damuwa, ya ji baƙin ciki, ya ji ɓacin rai, har ma ya kuka wani. To wannan shi ake kira annadamu alama fata. Sannan wanda mutum yake ciki yanzu ya daina. Idan mutum yana cikin sabo yanzu kawai ya daina, kada ya ce sai na gama ko sai an jima, a'a babu. Baya halatta ga mutum ya jinkirta tuba. Kuma kada mutum yana sabo yana cewa sai Allah ya shirye ni, domin baka san faɗar da kake wannan sai Allah ya shirye ka ba shirye kake nema ba. Bari za ka yi kuma ka nemi Allah ya shirye ka. Sannan na gaba kuma wanda baka yi ba yana gaba, shi ko mutum ya alkawari ya yi niyya a ransa cewa ba zai ƙara komawa cikin saɓon Allah ba. To kaga tuba ya haɗa kenan na baya nadama, na yanzu an daina, na gaba kuma an ɗau alwashi an kuma yi kyakkyawan niyya. To irin wannan tuban ana so mutum ya yi shi a cikin wannan kwanaki 10 na Zulhijja, domin tuba yana cikin ayyuka na gari da ake so mutum ya inganta shi. Nau'i na huɗu na nau'in ibada da ake a waɗannan kwanaki guda 10, idan goman ya shigo, to mun yi bayani cewa mutum in dai har yana nufin zai yi layya, to kada ya aske gashin kansa, kada kuma ya yanke farce. Saboda hadisin Ummu Salama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ga watan Zulhijja kuma ɗayan ku yana so zai yi layya, to ya bar gashin kansa da farcensa. Wata ruwayan kada mutum ya cire gashin kansa, ma'ana kada ya aski, kada kuma ya yanke farce, wato kada ya yanke kumba ko akaifa. Saboda wata Hausar ta kan ce kumba ko akaifa, ba maimakon farce yana nufin dogon. To har sai yayi layya tukunna. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1977. Nau'i na biyar na dangogin ibadar da ake so mutum ya yi a cikin goman Zulhijja shine yawan ayyuka na ƙwarai na nafilfilin ibada, kamar sallah, kamar sadaka, kamar karatun Alkur'ani, kamar umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, kyautatawa makota, sada zumunta, da sauran ayyuka na alheri wanda dama mutum yana yi, to amma sai ya riɓanya su a wannan lokacin don su ƙara yawa. Nau'i na shida, kwaɗayi bisa yin sallar idi, wato mutum ya yi ƙoƙari ya yi sallar idi, mutum ya ɗinka kaya masu kyau ya je kuma ya yi sallar idi, da kuma buga sammako zuwa ga sallar idin nan da sauraron huɗuba. Domin yana cikin manya-manyan Alamomi na addinin Musulunci da ke nuna ƙarfin Musulunci da kuma farin ciki. A ga kowa ya sha kwalliya, ya fito yana murmushi, yana farin ciki, yana sallama, yana gaisawa da jama'a. Domin ka san a Musulunci farkon abin da in ka haɗu da mutum, abu uku ake so ka fara masa na farko, ko ka san shi ko baka san shi ba. Kai masa murmushi, kai masa sallama, ka miƙa masa hannu ku gaisa. To duk mutumin da kai masa abu ukun nan, to ka buɗe shafin yan uwantaka da shi. Duk mutumin da kai masa ukun nan, zaka ga ya saki jiki da kai. Ka gan shi, ka yi murmushi, baka ɓata rai ba, ka yi masa sallama, sannan kuma kun gaisa. Shine mafi ƙarancin. Kaga wannan mutum bai kashe ko kwabo a ciki ba, kuma sannan ka kyautata wa wani. Da an ce murmushi da sakin fuska yana gyara matsaloli da dama. Da za a ce wato mutane su daina shan kunu, su daina ɓata rai, kowa ya zama duk wanda ka gani fuskarsa murmushi yake, to da an ce matsala 70 za ta kawo daga cikin mutane. To amma wani yana jin haushin wani, wani yana son ya cutar da wani, wani yana kwafar wani, wani yana wa wani hassada, wani yana nufin wani da keta, wani yana nufin wani da mugunta. Wannan shi ya jawo ma wani in ya ga wani sai ya kau da kai, wani ma in ya hango wani sai ka ga ya ɓata rai. Kai har akwai wani abu da Hausawa suke cewa tsakanin wane da wane ba a ga maciji. Me ake nufi da wannan? Cewa da ɗayansu zai ga maciji ya taho ta bayan ɗayan, ba zai gaya masa ba. Shine ma'anan ba sa ga maciji. To ko mutumin da zai ga maciji a bayan ka bai gaya maka ba, kaga yana fatan mutuwar ka kenan. To shine matsalar. Bahaushe kaga ya iya faɗar gaba. Sai ya ce ba sa ga maciji. Ma'ana ba wanda zai ce wa ɗan uwansa, kai, bayan ka ga maciji nan. Ma'ana da zai ga maciji ya taho ta bayansa, zai yi murna a ce macijin nan ya cije shi ya mutu, saboda baya ƙaunarsa. To kaga ashe gaba mugun abu ne. Akwai lokacin da muka faɗa a wajen karatu cewa wanda duk ya san tsakanin wani da wani ana gaba, kuma yana sa ganin ya kamata a shirya su, to ya turo mana lambar ɗaya daga ciki ko su biyun don mu neme su mu yi musu sulhu. Ai da aka fara turowa sai da muka yi littafi guda. Yawan waɗanda suke gaba, wani ɗa da uba, wani makoci da makoci, wani kishiya da kishiya, wani ɗan uwa da ɗan uwa, wani makoci da makoci, wani ma da babansa ne ba sa magana har shekara 13, wani da babarsa ce ba sa shiri har shekara 9, wani kishiya da kishiya ce ba sa magana har shekaru 10. Wato ashe akwai abubuwa suna nan marasa kyau suna faruwa a tsakanin jama'a, sun kukkulla juna.
Kuma wani fara'a da murmushi.
Eh, ashe wannan department ya kamata a ce an yi, kamata a yi wata ma'aikata kawai ta sulhu tsakanin masu gaba, kawai a ɗauki ma'aikata kawai su dinga bi suna sulhu tsakanin mutane. Wannan ma zai rage musifa a cikin al'umma.
Yanzu malam, me ke ja irin wannan rayuwar haka?
Wallahi abubuwa ne an gina su akan zato, sai mutum kawai ɗauka wane maƙiyinsa ne, ko kuma wane yana ma hassada, ko wane ba masoyi ba ne, da hassada kuma zato mummuna da hassada da ƙyashi, sannan wataran da rashin fahimta, kuma wataran da rashin haƙuri. Din ka tattara waɗannan abubuwan guda huɗu, zaka ga su ne jagaba wajen haifar da rigingimun ga wataran kuma san duniya. Tunda a lahira za a yi gaba da wani akan lahira, lahira faɗinta ya yi yawan da wani ba zai tare maka gaba ba har ka zo kai rigima da shi. To waɗannan su suka fi jawo wannan. To dangi, amin, dangi na shida na cikin ayyukan da ake so a goman Zulhijja shine kwaɗayi wajen yin sallar Idi kamar da muka faɗa, da buga sammako da kuma sauraron huɗuba, don wannan yana daga cikin manyan abubuwa, kamar yadda Ummu Atiya take gaya mana, Allah ya kara mata yarda, cewa manzon Allah ya umarce mu mu fito ma kai da 'yan mata daga cikin ɗakunansu, kai hadda masu jinin al'ada masu taho sallar Idi. Masu jinin al'ada ba sallah za su yi ba, za su ci kwalliya ne su ado su zo su zauna a gefe ana sallar Idi domin albarkar ranar. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su ma su kabbara tare da kabbara, in ana kabbara a sallah to su suna zaune su ma su dinga yin kabbara. Sannan su dinga addu'a in mutane sun yi addu'a, su ma suna fatan samun albarkar wannan rana da kuma tsarkin da ake samu a wannan rana. Yace amma masu jinin al'ada su su yi nisa da masallaci. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 971 da ta 980. Haka Imam Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 890.
A nan za mu dakata, sai kuma gobe cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. A madadin ɗaukacin abokan aiki waɗanda suka tallafa ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai shine ke ɗaukan nauyin kawo muku shirin, wanda har kullum muke addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Umar Sani Kofar Na Isa nake cewa bisalam.